بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعلمون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
ما شاء الله.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 20 ga watan 2, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Lukman. A jiya mun kammala wasiyoyi na Lukmanul Hakimi guda 10, wadda wasiyan nan ta ƙunshi manya-manyan ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, ɓangaren aƙida, wanda shine farko kafin komai. Kamar yadda muka faɗa, za ka iya samun mahaddacin Alƙur'ani mai girma, amma saboda rashin aƙida yana bautan kabari. Sanin aƙida shine abu na farko. Dukkan annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki yake aiko su, farkon abin da za su fara kiran mutanensu a kai shine aƙida, tauhidi. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ibudullaha wajtanibu dagut. Kowace al'umma mun aika musu da manzo, farkon abin da manzannin suke fara kiran mutanensu a kai, bauta wa Allah, a nisanci bautan gumaka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, Ya ce masa, innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, lallai kai zaka je wajen waɗansu mutane ma'abuta littafi, sai kai shiri, masu ilimi ne. Farkon abin da zaka kiraye su akai tauhidi. Lukmanul Hakimi sai fara mana da magana akan tauhidi. Na biyu kuma sai ɓangare na ibadat. Cikin ibadoji sai ya ambaci uwa, ita ce sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah ita ce jigon addini. Duk wanda ya tsaye da sallah to dai tsaye da sauran addini. Duk wanda ya tozarta sallah, komai ma dai iya tozartawa. Suka ce ba abun mamaki ba ne in ka ga wani ya ci amanar ka, dama ya ci amanar sallah ma. Inda ya kiyaye sallah da ba zai ci amanar ka ba. Da aka ambaci sallah sai ta wakilci dukkan sauran nau'ika na ibada, tunda an ambaci uwa, ‘ya'yanta sai su biyo baya. Ɓangare na uku sai ɓangare na mu'amalat, mu'amala na yau da gobe. In Allah ya baka mulki ko sarauta ko dukiya, kar ka wulaƙanta waɗanda kake tare da su. Kowane ɗan adam yana da baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya karrama ɗan adam, kar ka wulaƙanta shi, kar ka ci mutuncinsa, baka san gobe me zai faru ba. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne ake so kowane musulmi ya zama ahalus sunna a ɓangarorin guda uku. Kai ahalus sunna ne ɓangaren aƙida, kai ahalus sunna ne ɓangaren ibadat, kai ahalus sunna ne ɓangaren mu'amalat. Za ka samu wani ahalus sunna ne a ɓangaren aƙida, ahalus sunna ne a ɓangaren ibadat, amma wajen mu'amalat kuma in kai mu'amala da shi sai ka yi kuka. Wani kuma za ka samu shi ɗan bidi'a ne a ɓangaren aƙida, amma ɓangaren ibadat da mu'amalat kuma yana da mu'amala mai kyau. So ake a matsayinka na musulmi ahalus sunna ka haɗa dukkan waɗannan ababai guda uku. Kai ahalus sunna ne a ɓangaren aƙida, kai ahalus sunna ne a ɓangaren ibadat na ibadoji gaba ɗaya, kai ahalus sunna ne ɓangaren mu'amalat. Duk wanda ya yi mu'amala da kai ya ji daɗin mu'amala da kai. Yi ƙoƙari ka zama kamar ruwan sama, sadda ya taso hadiri ya taso daga kowa yana murna. In ya zo ya saukar da ruwa ya wuce kuma sai ya bar gurbi a gurin. Ka zama mutumin kirkin da duk wanda ya yi mu'amala da kai zai ji daɗi, gobe ma yana Allah Allah ya sake yin mu'amala da kai. A yau insha Allahu za mu tashi kan aya ta 20 da Ubangiji ta'ala yake fuskantar kafiran Makka. Mai Allah ya ce a ramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Ubangiji ta'ala ya ce, Alam tarau, shin ba kwa gani, annallaha sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku sarrafa dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai, wa asbaga alaikum ni'amahu, kuma Allah ya cika muku ni'imominsa zahiratan wa batina, na fili da na ɓoye. Wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda yake jayayya cikin lamarin Allah, yana ma ce babu Allah, bi gairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wala hudan, ko wani shiriya ba, wala kitabin munir, kuma ba tare da wani littafi mai haske ba. Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce musu Ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Ƙalu, sai su ce ma annabawa ko su ce wa masu wa'azi, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu a kai ne. Allah ya ce, awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir, ko da shaidan ya kasance yana kiransu, yana tura su, yana ingiza su zuwa ga azaba ta wutar sa'ira. Ubangiji ta'ala yana ba mu labari game da kafiran Makka da Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima, ya turo annabin ƙarshe daga cikinsu. Allah ya musu ni'imomi masu tarin yawa ta yadda su gane ni'imar, su gane wadda ya musu ni'imar nan shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Sai ya ce, alam tarau, shin ba kwa gani ku mutanen Makka? Shin ba kwa gani ku masu tawaye ma Allah a ko'ina ne a duniya? Annallaha sakhara lakum, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya hore muku, ma fis samawati, dukkan abin da ke cikin sama. Rana tana da amfanin da take mana mu 'yan adam, wata yana da amfanin da yake mana mu 'yan adam, duk suna sama ne. Taurari suna da amfanin da suke mana. Ko da yanzu masu tsara kalanda, masu ilimin astronomy ɗin na ai sukan yi amfani da ilimi ne na taurari, ilimi ne mai zaman kanshi. Shi yasa Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, da taurari mutane suke shirya su gane hanya. Shi yasa magabata suka ce Allah ya yi taurari a sama ne don abu guda uku: ado ga sama, jifan shaidanu, rujuman lishayatin, sannan kuma don mutane su shiryu idan sun bata a hanya. Waɗannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Allah ya saukar da ruwa daga sama, ni'ima ne, mu sha, ya sauka a kan ƙasa, mu samu wanda ƙasa za ta taskance mana, mu samu wanda za mu yi noma, mu samu abinci. Duk ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Yana daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, lokacin sanyi hazo ya rinka sauka, manoman rani farin cikinsu kenan. In manoman rani suka yi noma babu hazo, to ba sa jin daɗi, amfani baya bunƙasa ya haɓaka yadda ya kamata. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara akwai ni'ima a ciki. To shine Allah yake tunatar da mu ni'imomin da ya mana. Idan ka gane girman ni'imar da Allah ya maka, sai ka gane girman wanda ya yi ni'iman, sai ka bautata masa shi kaɗai. Alam tarau, shin ba kwa gani, annallaha sakhara lakum, lallai Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya hore muku, ma fis samawati, dukkan abin da ke cikin sammai. Allah ya hore mana mu yi gini yayi tsawo, Allah ya hore ma ɗan adam yayi jirgin sama ya tashi a sama. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki yayi mana. Allah ya ce wa ma fil ardi, da kuma ni'imomin da suke cikin ƙasa, wadda har yanzu bincike ya tabbatar ba a gama gano ma'adanan da suke cikin ƙarƙashin ƙasa ba. Sai ka ga bayan shekaru kaza an gano wasu ma'adanan, bayan wasu shekaru an ƙara gano wasu ma'adanan, bayan wasu shekaru an ƙara gano wasu ma'adanan. Allah ya mana ni'ima da ma'adanai kala-kala da suke cikin ƙarƙashin ƙasa, waɗanda muka san su da ma waɗanda ba mu san su ba. Ga dabbobi suna rayuwa a kan ƙasa, ga ma'adanai da da a tona ƙasa a ciro su, wasu ma'adanan ma a cikin ruwa suke, ga man fetur, ga abubuwa iri-iri da Ubangiji ta'ala ya yi mana domin mu amfana da shi. To wadda ya mana wannan ni'imar shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Wa asbaga alaikum ni'amahu, kuma Allah ya cika muku ni'imominsa zahiratan wa batina, na fili da na ɓoye. Na fili kana ɗaga ido zaka ga ni'ima da Allah ya maka, ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar lafiya. Shi yasa aka ce wai ba mai gane ni'imar Allah sai mara lafiya. Wai ita lafiya ni'ima ce kamar hular sarauta ne akan masu lafiya, amma ba mai gani sai mara lafiya. Wani yana nan a kwance ba lafiya, abinci ma sai an ɗora masa ta hanci. Wani ma in ciwo ya yi ciwo, jijiyar da za a nema a ɗaura masa ruwa ma rasa ta ake yi.
Wani in ciwo ya yi ciwo, sai dai a ce akwai babbar jijiya ta ka, sai ga ta nan ake neman jijiyar domin a ɗaura masa ruwa, amma ya ci ko ya sha babu. Ma'ana, idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima na lafiya, ni'ima na muhalli, sai ka tuna wani fa har yanzu bai mallaki muhalli ba. Wani tun kafin a haife ka yake kasuwanci, yake cin kasuwannin ƙauye, amma har yanzu wallahi bayi da jarinsa. Sai dai in ya je ya sayar, ya zo ya ba su balance ɗinsu, ya ɗan ɗauki abin da ya samu a kai, ya je ya cefane a gidansa. Kai kuma ka taso cikin ƙanƙanin lokaci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ka. Shi yasa malamai suka ce manya-manyan ni'imomin da Allah ya yi wa bayi sun ƙunshi ni'imomi ne guda shida. Ni'ima ta farko, ma'akul, abincin da daka ci. Ni'ima ta biyu, masharab, abin da daka sha. Ni'ima ta uku, malbas, sutura da zaka sanya a jikinka. Akwai wanda zaka ga buƙata yake da shi ya je wajen taro, amma bai da suturan da zai sanya ya je wajen, dalilin da yasa ba zai je ba kenan. Ni'ima ta huɗu ita ce ni'ima ta maskan, gurin zama. In Allah ya maka ni'ima ka mallaki muhalli, wallahi tallahi ba karaman ni'ima ba ne. Ni'ima ta biyar ita ce ni'ima ta markab, abun hawa. In Allah ya maka ni'ima na kana da ka samu abun hawa lafiyayye da za ka hau ka yi zirga-zirganka na yau da gobe, wallahi tallahi ba karaman ni'ima ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima, ni'imomin kuma suna da yawa. Shi yasa ya ce zahiratan wa batina, na fili da na ɓoye. Ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. In kuka zauna kuka ɗauki takarda da biro, za ku rinka ƙirga ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, Allah ya ce ba za ku iya ƙididdigewa ba, domin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki suna da yawa akan bayinsa. To wadda ya mana waɗannan ni'imomin shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa ba tare da an haɗa shi da wani ba. Sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wadda yake jayayya cikin lamarin Allah, akwai wadda yake ce babu Allah, akwai wadda yake ce Allah ba shi kaɗai ya cancanci a bauta masa ba. Wannan jayayyar da suke yi, Allah ya ce bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba, bisa ga jahilci ne. Wala hudan, kuma babu wata shiriya, wala kitabin munir, kuma babu wani littafi mai haske. Allah ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ƙalu, sai su ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, a'a, mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu a kai ne. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da shaydan ya kasance yana kiran iyayen naku zuwa ga azaba ta wutan sa'ira. Wannan ita ce ɗabi'a na mutan da suka wuce a baya. Duk sanda wani annabi ya zo yake isar musu da saƙon Allah, sai su ce a'a, mu ba za mu ɗauki abin da ka zo da shi ba, muna nan akan abin da muka gada a wajen iyaye da kakanni. Ko da baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, lokacin da yake cikin cutar ajali, manzan Allah ya je gaishe shi, ya ce ya ammi, ya baffana, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatun uhajju laka biha indallahi, kalmar da dan tsaya maka hujja a gaban Allah ka samu gidan aljanna. Sai ya kalli dattawan da suke tare da shi, sai dattawan suka ce yanzu kana kyamar addinin Abdulmuttalib, kana kyamar addinin iyaye da kakanu? Sai ya furta ya ce ma Annabi ina kan addinin iyaye da kakanu. Mutuwarsa kenan. Manzan Allah ya ce masa Sayyidina Aliyu, ka je ka bisu na mahaifinka, mahaifinka ya mutu ba akan musulunci ba. To har a yanzu za ka samu mutanenmu da za ka zo ka ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ga hadisi ya tabbata ƙarara, su ce a'a, mu muna nan akan abin da muka samu iyayenmu suke kai. Yanzu ko da iyayen naku akan ɓata suke, haka za ku ci gaba da zama? Ai idan shari'a ta zo maka, alhaqqu maqbulun walau min jahilin, gaskiya a bar karɓa ne ko da jahili ne ya gaya maka. In dai aka gaya maka ya tabbata a Ƙur'ani, ko ya tabbata a hadisan Annabi sallama, ko ya tabbata a maganganun magabata, Sai ka bar abin da ka daɗe a kai. Imamu Malik ibn Anas ya tsaya a daidai wajen Hajarul Aswad, ya ce, "Ya ku jama'a, wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba ni ne Anas ɗan Malik." Ya ce, "Duk abin da na faɗa ya dace da hadisi ku ɗauka, abin da na faɗa wanda ya saba ma hadisan Annabi sallama ku yi jifa da shi." Imam Malik shi da kansa. Amma yanzu ka samu wasu kana musu wa'azi ka ce ga hadisi ƙarara, sai su ce mu 'yan mazhaban Malikiya ne. To shi Imam Malik ɗin ya sa ƙa'ida, in ya ba da wata fatawa aka zo aka samu wani hadisi ya ci karo da wannan fatawan nasa, ya ce a yi jifa da fatawansa a yi aiki da hadisi. Kaga shi ya sa wannan ƙa'idan. Ashe idan ka ce kai da ka zauna a kan fatawansa, kai ɗan Malikiya ne ba canji, to kai tsaye kai ma ka saba ma Imam Malik ɗin, domin ya sa ƙa'ida ya ce in fatawansa ta saba da hadisi a yi jifa da fatawarsa, a ɗauki mene? A ɗauki hadisi a yi aiki da shi. Amma da ka samu mutanenmu da dama ga hadisai na ingantattu ƙarara, amma sai su ce su suna nan akan mazhaban Malikiya. Mu ɗauki hadisin da Annabi ya ce, man nasiya, duk wanda ya manta, fa akala aw shariba, ya ci ko ya sha, Annabi ya ce falyutimma sawmahu, ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Ana yinin azumi, bisa ga mantuwa sai ka ci ko ka sha, Annabi ya ce bonus Allah ya baka, ka cika azuminka. Amma a mazhaban Malikiya dole he ka rama ɗaya bayan sallah. Malamai suka ce wala Allah Imamu Malik bai san wannan hadisin ba ne, shi yasa tun da da ga fata wanda ya bayar he ka rama ɗaya bayan sallah, yanzu tun da an samu hadisi duk wanda ya ci ko ya sha da mantuwa Annabi ya ce ya cika azuminsa, kaga kai tsaye sai mu ɗauki ka'idan da Imamu Malik ya gindaya, dukkan fatawarsa da ta saba ma hadisi a yi jifa da fatawar, a ɗauki mene? A ɗauki hadisi. To wannan matsalar yana daga cikin manya-manyan matsalolin da annabawa suka yi karo da shi. In suka zo suna wa'azi wa mutanensu, sai mutanen su ce mu muna kan abin da muka samu iyayenmu a kai. Alaramma, cikin Suratu Zukhruf Allah ya ce wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Qala awalau ji'tukum.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Suratul Ma'ida, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli qalu
وإذا قيل لهم اتبعوا.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا
La ya'lamuna shay'an wa la yahtadun.
أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Dan su zama mara ga na Suratul Baqara, wa idza qila lahum ittabi'u.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Ma alfaina alaihi aba. Awalau kana.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
A nan cikin Suratul Luqman Allah ya ce wa iza qila lahum muttabi'u ma anzalallahu.
Idan aka ce musu ku bi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na Alƙur'ani mai girma, ƙalu, sai su ce, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, bari mu za mu bi abin da muka saye mu iyayenmu ne a kan shi. Allah ya ce, a walau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da shaiɗan ya kasance yana kiran iyayen naku, yana jagorantansu zuwa ga azaba ta wutan sa'ir. A cikin Suratu Zukhruf Allah ya ce, wa kazalika, kamar haka ne, ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin, ba mu taɓa aiko da wani mai gargaɗi da ya je wani gari kafin ka ba, illa qala mutrafuha, face sai mani'imtan garin, masu arzikin garin, masu mulkin garin sun ce, inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu mun samu iyayenmu da kakanninmu akan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu masu koyi ne da gurabbansu. Ƙala, sai annabin ya ce da su, awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum, ko da annabawan nan da suka zo muku da abin da yake shine mafi shiriya sama da abin da kuka samu iyayenku da kakanninku a kai. Ƙalu, sai suka ce, tunda an kai su makura, inna bima ursiltum bihi kafiruna, kai mu kan mun kafirce mu abin da aka aiko ku da shi, ba za mu yi imanin ba. Cikin Ma'ida, wa iza qila lahum ta'alu, idan aka ce musu ku taho, ila ma anzalallahu, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasuli, da zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qalu, sai su ce, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai ya ishe mu, ba za mu karɓi wani sabon addini ba. Allah ya ce, a walau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, ko da iyayen na sun kasance ba san komai ba kuma su ba shiryayyu ba ne. A cikin Suratul Baqara Allah ce, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce musu ku bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, bari mu za mu bi abin da muka samu iyayenmu ne akai. Allah ya ce, awalau kana aba'uhum la yaqilun, yanzu ko da iyayen na sun kasance ba su da hankali, la yaqiluna shay'an, ba sa hankaltan wani abu, wala yahtadun, kuma ba sa shiryuwa. Wannan ita ce gwagwarmayar da annabawa suka yi ta yi da shi, kuma har yanzu wannan gwagwarmayar yana nan. Wani da ka je ka same shi, yadda yake sallah ta saba da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka masa gyara sai ya ce, tun kafin a haifi ubanka ma muke sallah. Ko bai iya sallar ba, ibadan ma bai iya ba, ya ji wa'azin ba zai ji ba. Su dai sun tashi ne abin da suka ga iyayensu da kakannin suke yi akan shi suke. Neman ilimi ba sa yi. In ka zo da ka musu wa'azi su ce kai yaro ne, amma in ka zo da kuɗi kuma kai babba ne. Ko ba haka ba ne? Eh, kai babba ne in dai ka zo da kuɗi. A yaro da dala ai babban mutum ne, za a karrama ka, za a mutunta ka. Amma in wa'azi za ka yi, ba za a ji wa'azin ba, da a ce tun kafin a haifi babanka ma muke sallah, ya zo babanka ma ya zo ya tadda mu a nan haka muke yi, ba za ka zo ka canja mu ba. To wannan gwagwarmayan shine abin da ke cutar da mutane da yawa. Duk inda ka ji gaskiya, ka ɗauka ka yi aiki da shi, ka yi riba. Duk wanda ya gaya maka gaskiya, ko maƙiyinka ne ya gaya maka gaskiya, wallahi ka ɗauka ka yi aiki da shi, alkhairi ne. Shi yasa wani mai hikima ya ce, idan ka ji wani ya zage ka, ɗayan biyu ne: ko dai laifinka ne, to wannan zagin ya zama alkhairi, sai in tuba in gyara, ai ya zama alkhairi gare ni. Domin shi laifi tudu ne, hawa kai kake ka hango ni, kai baka ganin naka, wadda ke gefe shi dai gane maka naka. Sai ka ji ana zagin ka a guri kaza, ko ana gulman ka a guri kaza, ko labari ya zo maka, ko wani ya ɗauko labari ya zo ya kai maka cewa wane fa ya ce kaza a kanka. To shi wadda ya kawo maka labarin shine babban annamimi. Wani mai hikima fa yana zaune ne, sai wani ya zo ya ce masa, wane ya yi gulmanka a waje kaza, ya ce kai kaza da kaza da kaza ne. Ya ce, subhanallahi, shi ya harbe ni da kifiya bata same ni ba, kai kuma ka zo har inda nake ka cakka min kifiya. Ai abin da baka sani ba ado ne gare ka. Da haka in ma wani ya zage ka, labari ya zo gare ka, ɗayan biyu ne: Ko dai laifinka ne, wannan zagin ya zama alheri, sai ka tuba ka gyara. Ko kuma ba laifinka ba ne, hasada ne da ƙyashi yake maka, wannan ni'imar kuma ba kai ka ba wa kanka ba, Allah Maɗaukakin sarki ne ya baka. Kaga maganan faɗa babu shi. Da haka wa'azi dai dole a yi wa'azi, dole a fuskantar da mutane bisa ga shiriya, dole a gwada wa mutane mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce. Kar a bar mutane su zauna kara zube haka kawai. Sai aya ta gaba aram.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالأروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
نمتعهم.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man yuslim wajahu ilallahi, dukkan wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, dukkan wanda ya miƙa kai zuwa ga Allah, shine dukkan wanda ya yi cikakkiyar biyayya wa Allah Maɗaukakin sarki, yi na yi ya aikata, bari na bari na bari, ya miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa. Menene kyautatawa? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin shi, in kai baka ganin shi, shi Allah yana ganin ka. In ka kai wannan matsayin na yaƙini, duk abin da ka yi a duk inda kika ya san Allah yana kallon ka, mala'iku suna rubutawa, da ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah, dukkan wanda ya miƙa fuskansa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, dukkan wanda ya cikakkiyar biyayya wa Allah, dukkan wanda ya ikhlasi akan dukkan abin da zai aikata na ibada, wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautatawa, faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfi. Wannan igiya mai ƙarfi, a wani waje Allah ya ce lam fisama laha, ba za ta taɓa tsinkewa ba. Allah ya ce wa ilallahi aqibatul umur, zuwa ga Allah ne ƙarshen al'amura suke. Cikin suratul Baqara Allah ya ce faman yakfur bi dagut aram.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله
Sake.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Lam fisama laha.
لا انفصام لها والله سميع عليم.
Cikin Bakara Allah ce faman yakfur bi tagut, dukkan wanda ya kafirce ma dagutai. Su dagutai suna da yawa, babban su shine Iblis, mai bi masa, mai kiran mutane su bauta masa, mai bi masa wadda mutane suke bauta masa alhali ya san bai cancanci a bauta masa ba, Allah ne kaɗai ya cancanci a bauta masa. Mai bi masa mutumin da yake hukunci ba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, su ne ɗagutai. Wani bai ce mutane su bauta masa ba, amma ana masa bautan kuma ya yarda a yi masa bautan. Amma akwai wadda da aka ga ana bauta masa kuma shi bai yarda a bauta masa ba, ya ma yaƙi wannan abun, shi bai zama ɗagutu ba. Kabarin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, ba ana zuwa bauta kabarin ba? Da ga mutum ne ya je jikin kabarin yana kuka yana, "Shehu, jari na ya kare, ka kulla mun jari. Shehu, kaza ya same ni, ka bani kaza." Dan girman Allah, lokacin da ka je, Shehu Ɗan Fodiyo ya san ka je? Kai, a wani waje Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum In ma sun ji ma ba za su iya amsa muku ba. Amma har yaudaran mutanenmu ake, in ka je gurin so uku so huɗu daidai kake da wanda ya je Makka. Wani direba a tasha ya ce mun, na ga yadda ake cika a Bauchi a ranar Maulidi ko hanya yake wahalar samuwa. Na ce haka ne. Ce to cikan da ake a Sokoto ya fi wannan, saboda wannan ai namu ne, mutanen gari ne ko da kuma wanda suke shigowa daga ƙauyuka. Shi kuma na Sokoto har daga ƙasashen Afirka ma ana zuwa gurin, ana zuwa hubbaren Shehu, ana bauta ma Shehu. Abin da ya kamata, kaga ya kamata hukumomi na gwamnatin jihar Sokoto su haramta wannan abu. Ya kamata su hana mutane wannan abin da suke yi na shirka. Shehu Usmanu Dan Fodiyo yana da littattafai masu yawa wanda ya yaƙi da bid'a, ya kori waɗannan abubuwan, littattafai iri-iri, kamar babban littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Shine kowane sarki idan zai tura shi gari kaza sai a ce Dan Fodiyo ya ba da tuta ma Yakubun Bauchi. Menene tutan da ya haɗa masa? Shine Ihya'us Sunna, rayar da biɗa da ruguje biɗa, ya rayar da sunna da ruguje biɗa. Shi yasa da aka ga lokacin Dan Fodiyo ga gidan sarki, ga gidan kurkuku, ga masallaci, ga kotu. Sarkin shine sarki, shine alkali, kuma shine liman. Da haka Yakubun Bauchi ma da ya karɓo tuta daga wajen Usmanu Dan Fodiyo da ya zo nan ya kafa garin nan, shi ma abin da ya ɗora a kai kenan. Sun yaƙi biɗa, sun yi ƙoƙari kuma an kafa sunna. A zamaninsu irin abubuwa da ake na fadanci masarakuna ba a yi irin yadda ake a yanzu. Amma yanzu mutane suna tururuwa zuwa kabarinsa suna bauta masa. Yanzu aka ce Dan Fodiyo ma ya zama ɗagutu? Wallahi ba ɗagutu ba ne, saboda bai yadda a yi wannan bautan ba kuma ya yaƙi wannan bautan. Shi yasa malamai suka ce, malamai aƙida suka ce, man ubida wa huwa radin, shi ma ɗagutu ne. Wadda aka bauta masa alhali ya yarda a yi masa wannan bautan, to shi ma ya zama ɗagutu. Da kuma wanda ake bauta masa ba shi ya ce ba, amma kuma yana jin daɗi idan ana yi masa, ana zuwa a yi masa sujada irin yadda ake yin sujada wa Allah, ana zuwa a ce in da a faɗi a ce ya shehiwa ne, in matsala ya faru madadin a kira Allah sai a kyama kiran shehiwa ne, shehiwa ne. Aka wayi gari kaburbura da a je jikin kabari a tsuguna ana roƙon mai kabarin, matsala kaza ya faru Shehu ka mana maganin abu kaza. Duk waɗannan shirka ne, ɗagutu ne. Allah ce faman yakfur bi tagut, dukkan wanda ya kafirce ma ɗagutu, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, ba za ta taba tsinkewa ba, za ta kai ka ga tudun na tsira gidan aljanna. Allah ya sa mu yi riko da igiya mai ƙarfi. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne dangane da dukkan abin da bayi suke aikatawa. A nan gurin Allah ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah, dukkan wanda ya miƙa fuskansa zuwa ga Allah, dukkan wanda ya yi cikakkiyar biyayya wa Allah, yi na yi bari na bari, ya yi biyayya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa musinun, yana mai kyautatawa, faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfi, wa ila Allahi aqibatul umur, zuwa ga Allah ne ƙarshen al'amura suke. Wa man kafara, an Allah maɗaukakin sarki yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkan wani mai wa'azi, domin za ka iya yin wa'azi ka ce abu kaza haramun ne, sai a aikata a gabanka don a baka haushi, ko ba haka ba ne? Allah ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, fala yahzunka kufuruhu, kafircinsa kar ya sa maka bakin ciki. Shirya ta Allah ne. Ilaina marji'uhum, zuwa gare ni makomarsu take, fanunabbi'uhum bima amilu, mu ba su labarin abin da suka aikata a duniya. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lallai Allah maɗaukakin sarki masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi wa'azi ya ga mutane ba su ɗauka ba, yakan samu tashin hankali da baƙin ciki. Allah ya ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Mai yiwa kamar ka halakar da kanka akan gurabbansu in suka ƙi su yi imani da wannan Alƙur'ani, asafan, saboda baƙin ciki. Allah ya ce masa laisa alaika hudahum, shiriyansu ba a kanka yake ba, Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Dan haka dan sun kafirce, sun ƙi su yi aiki da abin da aka aiko ka da shi, kar ka yi bakin ciki. Allah ne bai nufe su da shiriya ba. Ilaina marji'uhum, zuwa gare mu makomarsu take. Ƙarshen tika tika tik, akwai ran da za a wayi gari ba sa duniya, akwai ran da za a wayi gari a yi General Assembly, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamina, ranar da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai, ranar da za a yi hisabi, ranar da za a yi General Assembly gaba ɗaya. Ga dabbobi an tara su, ga mutane mun kewaye su, ga aljanu sun kewaye mu, ga mala'ikun sama ta farko sun kewaye mu gaba ɗaya, na biyu ma su kewaye gaba ɗaya, na uku ma su kewaye, har zuwa na bakwai. Allah ya ce: ya ma'asharal jinni wal ins in istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu. In da ku iya guduwa, dan adam, ku gudu. Allah ya ce: la tanfuzuna illa bi sultan. Shine Allah dai yi hisabi. Dabbobi, hatta dabba mai ƙaho da ta cakiyar uwanta mara ƙaho, sai an yi balansin tarama. Sai Allah ya ce: kunu turaban, ku zama ƙasa. Shine yawma izin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Ranar da waɗanda suka kafirta da waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su so law tusawwa bihimul ard, ina ma da su ma a daidaita su da ƙasa su zama ƙasa. Shine yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai ga abin da hannayensa ya gabatar. Wa yaqulul kafiru, kafiri kaji yana cewa: ya laitani kuntu turaba, ya kaito na, ina ma da in zama ƙasa. Dan adam ba zai zama ƙasa ba, in ma wuta ko aljanna. Allah ya sa muna cikin aljanna. Don haka wallahi kan rayuwar nan ta ruɗe mu. In ka zauna ka auna rayuwar, wallahi abun tsoro ne. Bin Allah shine more ma rayuwa. Ka bi Allah a nan, ka mutu ka shiga aljanna. Kana tashi a kabarinka tafiya filin kiyama, ba za ma ka tafi a kafa ba. Tun da yanzu wala Allah da iya cewa filin kiyaman nan, wala Allah daga nan in Saudi ne ya kai Saudi Arabia, wala Allah daga nan ya kai Lagos, wala Allah daga nan ya kai Ingila da a tafi. Kuma annabi ya ce mutan da za su yi filin kiyama sun kasu kashi uku: akwai masu tafiya akan abun hawa, akwai masu tafiya da kafafu, akwai masu tafiya akan fuskokinsu. Masu tafiya akan abun hawa su ne annabawa da manzanni da salihan bayi. Allah ya sa muna ciki. Malam Ibrahim, kana fitowa sai ga katuwar Prado Jeep taka ce, sai ka shiga kawai zuwa filin ina? Kiyama. In ta je ma sai ta zarce da kai, ka je ka sha ruwan Alkausara, sai ta dawo da kai inuwan al'arshi. Ai kai kan ka kasa ka sayar, kayi riba. Bangare na biyu su ne wanda za su tafi filin kiyama da kafafunsu, musulmai ne amma masu saban Allah. Daga nan a ce da a tafi Lagos da kafa, don Allah a dai kai kwana nawa? A mota ma sai ka gaji da zama, ka rasa yadda za ka yi. Shi yasa masu hali ba su ba iya zuwa Lagos din a mota, sai dai a jirgi. Gashi motocin su jifa-jifai masu numfashi, amma duk da haka akwai wahala. A ce Lagos ne da a tafi da kafa, ai tashin hankali ne. Ba Lagos ba ne kuma, din nisan gurin kuma wallahi sai mutane sun ji. Wasu kuma annabi ya ce kaso na uku da su tafi filin kiyama ne akan fuskokinsu. Sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, ya za a yi a yi tafiya akan fuska? Ya ce Allah da ya sa kuna tafiya da ƙafafu, shi dai sanya su yi tafiya akan fuskokinsu. Shine wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukuman wa summa. Bayan tafiya akan kafa, akan fuskoki, makafi, bebaye, kurame. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.